To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi, ga mu dai muna tare da sarki, wato a sarkin sarakuna na ƙungiyoyin damben Najeriya, wato Mamman Bashir Ɗanliti a wannan lokaci. Mamman Bashir Ɗanliti, gashi mun shigo cikin gidan damben jihar Kano, wato jami'a. A yau kuma mun ganka da wato wasu gurmaɗoɗi 'yan murɗaɗɗu murɗaɗɗu masu ƙarfi wanda suka shigo cikin jihar Kano, amma dai mu duk da ba mu ga wasan su ba, sai a yau za mu zura ido mu ga wasan su, kuma za mu ga sarki ya ko kuma mu ce wa'annan gurmaɗan ma sai kai na kai yo odo wa'annan gurmaɗan tuko.
To, na farko abinda muke magana, damben gargajiya a Najeriya gabaki ɗaya dambe ne na ƙasa gabaki ɗaya.
Na'am.
Kuma ba abinda za mu inganta a duniya wanda ya wuce wasanmu na damben gargajiya gabaki ɗaya.
Na'am.
Kuma kamar yanzu ɗazu ya hira na ce kamar inda muna da kamar za a iya samun miliyan 1 ma a duniya, a Najeriya gabaki ɗaya suke buga dambe. Tun iyaye da kakanni an gaji abun. Kullum amma mu muke zama baya. Kuma mu inganta wasan ya zama cewa duk duniya kowa ya san in kaga damu da kaga daura zare ma a duniya ka san cewa wannan dan Najeriya ne kuma wasan Najeriya ne.
Gaskiya ne.
To, wannan yara, shagon kowa da kowa kenan wannan.
Wannan.
Zai so ya faɗi sunansa da kansa.
Muna so ka gaya mana sunanka mu ji.
Na shagon kowa da kowa.
Shagon kowa da kowa, daga wani gari?
Kowa na hito daga local government Koko Besse.
Koko Besse, jihar Kebbi kenan.
Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi. Wato me ya fito da kai sha'awa ka fito don bai a jihar Kano?
Na zo jihar Kano dambe.
Na'am.
Saboda ni ma ina YouTube ina ganin 'yan dambe.
Na'am.
To, ni kuma ina yin wasa amma a can a ƙauyen mu. Sai na ga da cewa ai ni ma ina da ƙarfi. To, ya dace ni ma in fito in zo duniya ta san ni ta gani. Saboda mutane su san ko ni waye.
Ka taɓa fitowa?
Eh, ban taɓa fitowa ba in ba wannan karo ba gaskiya.
Wannan karin.
In ba wannan karan ba.
Wannan karon ne na fito.
Gaskiya ne.
Eh.
To.
Kana ganin cewa zaka kawo gurma da wannan sarauta kenan da aka fito?
To, lallai ina da niyya in Allah ya taimake ni. Ina son haka a raina.
Gaskiya ne. To, me za ka ce sarki da wannan?
To yanzu shagon kowa da kowa, na farko ka zo jami'ar dambe, kuma akwai zakaru a nan jami'ar dambe kamar irin su Bahagon Inda, irin su Ramadan, irin su Lamba Bakwai, irin su Corona. Kuma na ga duka baki ɗaya irin wannan suna, na ga kamar cewa ka zo jami'a kuma su ba sa barin wani dan damben gurmada wanda zai shigo nan wurin su ce ba su taka ma burki ya kuma ba. Shi kana ganin kamar zaka iya daurewa damben jami'a? Kuma shi damben jami'a ba a rabawa, dan ba ne wanda sai ta waɗi. Ya kake ganin cewa kana ganin kwazo, kana da kwazon da zaka iya tsayawa kai tsayin daka dan ka kwatowa? Ka san ni ma dan Koko Besse ne, saboda ina da yan wasa a Koko Besse, kuma ina ganin alfahari da Koko Besse. Kuma duk dan wasan da ya fito daga Koko Besse na san da cewa dan wasa ne wanda zai iya biyan buƙata a Najeriya gabaki ɗaya. To, kamar ina irin su shagon Audun Tunga da su waye, duka wannan yan Koko Besse ne, kuma mutane ne wanda suka shahara akan wannan damben gargajiya na ƙasa. Shi kana ganin kana iya daurewa da waɗannan irin su Ramadan, su Bagon Inda, su wane ne?
Eh, to wannan ai dambe ce.
Gaskiya ne.
Kuma ni ina tunanin da cewa ina da gas ɗin da zan yi dambe wanda yake sai na ba mutane mamaki. A wannan ranar da na shigo Kano, na fi shigo jami'ar dambe, kuma ina ji ana faɗi kuma ina gani ma ido na da ke faruwa. To, ni ma haka nake so Allah ya taimake ni in iya daurewa, in iya ƙwazo, in yi dambe da waɗannan mutanen da kuke faɗi a kai, irin su Ramadan, su Bahagon Inda, su Corona.
Corona.
Wato ka ce dai kafin ka shigo sai da ka shirya, ka hango su duk, ka ga irin taɓargazar da ake kai.
Babu wanda ban ga yanayin Shi ba.
takunsa ba.
Shi Bahagon Inda ma da kuke magana, mun yi dambe da shi a Katsina, damben mu biyu da shi. Ba kisa. Amma kowa ya sha kashi gaskiya.
Da kai da shi.
Eh, da shi gaskiya.
Wato shine wato ka ƙara biyo shi jihar Kano.
Na zo Kano kuma.
To shikenan, insha Allah shagon kowa da kowa za mu ci gaba, kuma za mu saka a gaba, kuma za mu ga irin gudunmawar da zaka zo ka bayar a dambe wanda zaka ba wato jihar ka ta Kebbi da cikin local government ɗinka Koko Besse a jihar Kano. Saboda haka
Mamman Bashir Ɗanliti, ga waɗannan 'yan dambe sun shigo, don za mu iya cewa huji ne, kuma ita sabon huji ne dai. Ya ka kalli zuwansu, sannan ya kake ganin irin yadda kake tunanin za su yi kwanso?
Na farko, magana ta gaskiya, waɗannan yara duk wanda kaji an ce bai iya ba, to bai da zuciya ne. Idan dai yana da zuciya, kowane da yanayin da tashinsa zai zo masa. Kowanne da yanayin yadda tashin shi zai zo masa. To don haka waɗannan yara muna ganin cewa za su iya gudanar, za su iya kare kambun Gurmada. Abinda muke magana kullum akai, muna magana kullum akai, ya za a yi kullum a dinga samun matasa. Ba zai yi a ce ba a ƙasar nan Najeriya muna da 'yan wasa kamar 1,000.
A tare da mu. To amma kullun gwani ɗaya ne. Ya kamata a ce a shekara a sai kullun ana samun sababbin gwani, kullun sababbin yara suna bullowa, kullun sababbin yara suna bullowa. Yanzu kamar ga Senegal da suke wannan damban nasu da kokosu, duk shekara ƙarya kake ka ce ka tsare baka samu wani yaro da ya taso ba, sai ka samu yaro da ya taso. Kamar irin zuwa yanzu a gudun kafa a Kenya, ba ta yiwa a ce a Kenya ka ce ka shafa wata 6 baka samu wanda ya cika a Kenya ba, saboda sun bawa abun muhimmanci da daraja. Kuma kowa ya sani yankin Gurumada yanki da wanda suka gaji dambe da iyaye da kakanni. To amma kamar yanzu wanda muke magana supporters ɗin nan, da a ce irin waɗannan yaran suna ɗaukar sponsor ɗinsu, ko ba gane ba, suna tallafa musu. Yanzu wannan yaran suka fito, idan suka zo kai ƙoƙari, sai a ce to an samu guda ɗaya wanda ya zo mai gidansa ne, ko me yake so zai dan iya masa, zai ba shi shawara kuma zai ba shi kuma to zo ƙungiyar sauran matan mata ta bi ra'ayinsa. To amma waɗannan yaran sun fito yanzu a gani sababbin yara ne su zo su yi dambe, kuma da suna dambe a gida, yanzu da sun goge sun zama irin kamar Bagon Ali Kawoji, shikenan sai wani ya kira sai yana can wani wuri, wani zo za ka yi da dambe a wani wuri, bar Kano. To ka bari mutum yaro ya gama kwari, ya zama da cewa ya riga duk duniya kowa ya san shi, ya san yana iyawa. Irin waɗannan yara suna nan da yawa a ƙauye da karkara, irin Hadeja da wani suna nan da yawa. Irin waɗannan yaran wanda ya kamata su, to ba wai kuɗi za ka nuna musu ba. Idan ka nuna musu kuɗi to ba za su yi aikin ba. Nuna musu ya za su yi suna duk kowa ya san su, wanda in ya shigo garin su za a ce wane ya shigo. Kuma yanzu kamar da masarautar nan da aka yi aka sa Alƙanin Bello ya ci sarautar nan, inda da a ce Jamawa na Najeriya suka ce ai an aiko wa Alƙanin Bello 50,000, an aiko wa 10,000, an aiko wa, to irin waɗannan yara za su ce a to ya wane yake samun kuɗi? Ko kuma ka je ka yi na uku, ko ka tafi za ka yi na huɗu, sai a ce a'a ai shagon Audu Tunga mun baka 10,000 ko 30,000, ko wani ya baka 5,000. Ku arewawa ne ko kuma ne, to baka iya aiko kuɗi da sunan kanka ka ba da, to ya za a iya shawarar ka? To amma waɗannan yara suke tasowa, mu da muke abin taimaka musu, muke tsaya mana cuɗanya da su, to muna son ƙarfin kuna son mu yi muku biyayya, mu bi ku, ku dinga taimaka musu. Duk inda zaka dinga taimaka wa ɗan wasa, billahi lazi la ilaha illa, dole ƙungiya za ta bi shawarar ka. Amma baka ba da ko naira 10, mutum yana cikin gidan, ba fa sai ka zo gidan nan ba, akwai manyan 'yan kallo a Najeriya suke gidan nan, suke abu na ƙasa, suna bibiya a YouTube. ko naira 500.
Kamar mai gida.
Yanzu shekaran jiya akwai mutumin da yake Saudiya, nawa ya ɗauko abin da ya ba da kuɗi aka ce an kawo kai coach ne fa, bibi na ɓangaren ciyaman ne na kudu, abin da ya ɗauko naira 50,000 ya ɗauko ya bawa bibi, ya ɗauko naira 50,000 ya bawa tawa. Ya ɗauko duk haka da ya dinga harrafa ni ya rarraba musu.
Har da makaɗi, gaskiya ne.
A ta wannan ɗayan yamuri da ya dawo Gurmada ya ɗauko kuɗi ya aiko masa, to kaga ai da daɗi.
Kuma ya ce ka a faɗi sunansa.
Yau ba ya ce kuma ka faɗi sunansa. To kaga shi wannan ya zai ba da shawara ce ga abin da za a ce ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Ya dole za a ce masa eh to kaza ne kaza abin da ya ce, to shikenan ga kaza za a yi. To ya kamata a ce waɗannan irin waɗannan yaran kai ma an kai ɗan wasa ya fito yadda maka biya mai yana maka dan da kake so, to kullum abin da za ka ƙara masa ƙarfi ungo. Yanzu kamar jihar Kano, duk da gurmaɗoɗi ba su da yawa a jihar Kano, kallon gurmaɗa ba su da yawa a jihar Kano, shikenan sai ɗan kallon kana kallo ya na gizo gizo, ɗan wasan ka yayi ƙoƙari, yaron ne ya gwada daga can zaka ce musu bawo ga 2,000 na tura lamba ka tura maka, dala ka bawa yaron nan ya ci abinci. Zaka isa da saƙon da an ga ka bayar, an ga ka bayar, an ƙara ka bayar. Gobe sai wannan gurma da ya aiko kuɗi ce ga hayi zalaka ba wani, a wani yaron dan koko bai ne dan garin mu ne, musu da Allah tura ga 2,000 na zan tura ma cikin account ka ba yaron nan. Kullum za a ƙara masa encouraging, kullum da dangane cewa ai yana da masoya ma a waje. Ashe ba ma a nan ba, ala duk da yake ai ana kallo, ai dan garin mu ne, yana ana taimaka masa. To wannan shine zai jawo ya zama cewa ɗan wasan sun samu ƙwarin gwiwa da cewa ma ba wai girma ba, girma babu ungo. To girma babu ungo ba girma ba ne ba. Girma zance ba girma ba ne ba. Akwai wanda suka fi mu iya magana, akwai wanda suka fi mu kyau, akwai wanda suka fi mu asali, akwai wanda suka fi mu ilimi, amma ba sa iya badawa, babu nasu ba dan ba a ci. Ba za ta taɓa jin maganar su ba.
Gaskiya ne.
Da ungo kake siya mutum. Haka mu muna ba da shawara ga 'yan kallo duka na Najeriya gabaki ɗaya, irin waɗannan yaran su ne ya kamata a taimaka musu. Masu tasowa. Yanzu kamar Ramadan, a shekarar bana Ramadan ya samu abubuwa daban-daban wanda 'yan Jamus suka yi masa. Mu da mu kanmu. Ya samu kuɗaɗe daban-daban. To ya zai ya babansa da kansa yake masa, yake ce masa yanzu ya san ya sami haifaɗa, yana masa godiya. Yana jin daɗin abin da yake yi. Yana taimaka masa. Kamar ɗan yaron Jamus duk kullum da Allah zai je kai wa iyayensa 2,000 na cefane. Wannan su cefane suna cewa suna masa addu'a. To idan babu ungo, wasa baya yi sai da ungo. In kana so a ji magana ka, yaro ji magana ka, to ungo.
Ba wai sai ka zo cikin mata ba ko cikin wanda ka zai kai liƙa kuɗi kuɗi ba yi ba ne ba. Kira shi gefe guda ko ga wane zo lalabawa wane, ina ce da dan samu input, ina dan ƙara haɓaka. In ka ce mai ga abin da za a yi, za a yi. Kuma kullum ba wai ka zo ka ce a na sa wani kuɗi ba kawai shi ya sa kuɗi. Wannan kuɗin da zaka sa masa, gwara a ce kana can wani wuri wani bai sani ba, ka aiko mai 10,000 kuma ka ce wani ce kai.
Sarki, mun ji ta bakin shagon kowa da kowa. Za mu so mu ji abokin zuwansa. Za mu zo mu shi kuma shagon waye, sai kuma da me ya zo.
Gaskiya ne. Ya sunanka?
Sunana Autan Gargada.
Autan Gargada.
Eh.
Kai kuma daga ina ka fito?
Daga local government.
Local government na Koko Besse?
Bese.
Bese, eh, wata jiha? Jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
Eh.
Nike.
To ga ka a jihar Kano yanzu.
Gani a jihar Kano. Na zo a Kano don in samu yi suna. A san na zo Kano.
Ka zo Kano, eh.
Kana kallon YouTube ne da?
Eh, ina kallo sosai.
Wanda wa kake gani wanda suke burge ka a jihar Kano wanda har
Ali Kanin Bello Mai Takwasara, Autan Mamman, su Bahago Inda, duk ina ganin su. To shi na nima na fito don in zo nima yi suna a gani ni.
A gane ka.
Duniya ta gani.
Yanzu kai Gurmaɗa ne?
Eh, ni Gurmaɗa.
Ka zo da niyan ka share wa Gurmaɗa hawaye ganin cewa Gurmaɗa kan ba su da ƙarfi a jihar Kano?
Sosai. Sosai.
Eh.
Eh, sosai. Ni ma
Wanne bajinta za ka yi a lokacin da ka zo jihar Kano nan yanzu? Wanne bajinta wa kake so, wa kake hari?
Yanzu a nike son in hari.
A to ai wannan ba shi da zai gaya maka ba. Na farko mu ne professor na harkar wannan abu.
Eh, dambe.
Na farko shi yaro ne mai tasowa. Ba zai yiwu a ce zai tafi ya taba irin su Ramadan, irin su wane ne ba. Amma akwai su Shagon Bahagon Manca, akwai irin su ƙananan ƙananan nan, su Shagon Abucin Gan da sauran waɗannan matasan. Da haka zai fara aunawa, idan ya fara fin ƙarfin su yana tafiya sama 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 har zai kai ga matsayin da zai je irin su Lagada. Don ina ganin yau ma da Lagada zai fara dambe.
Wato zai auna ƙarfin sa.
Ku ga Lagada ya shirya.
Zai auna ƙarfinsa da Lagada.
Zai fara dambe. Da haka Lagada ma ya shirya cewa yayi bako wanda zai zo.
Yau guda ma ya yi furucin cewa zai je jihar Kebbi su shirya. Ya ce lalle 'yan jihar Kebbi su shirya, yana nan shigowa. To yau ga saƙon jihar Kebbi sun ji, sun fara turo masa 'yan kuya-kuya daga jihar Kebbi.
Shagon Gargada yau dai gaba ɗaya Shagon Gargada shi ya gaya mutum da ya shigo gari Kano. Ya ce fa Lagadan ne yake nema.
Lagada ke nema.
Ya ce an ce sarkin fadar ne, sarkin fadar
Zagi, zagin fada.
To ta fara ta fan zagi zai fara.
Ta fara zagi zai fara.
To haka Allah ya yarda shi ma zai kuma zai ba da wannan zagin Allah.
Zai ba da zagi. To shi kenan. To sarki, a ƙarshe me zaka ce da wa'annan baki da muka samu a jihar Kano, wato wanda suka zo su ma suna so sunan su ya sama saboda suna ganin yadda sauran yan daba ko ina ake jin su, su ma suka zo jihar Kano dan a ji su, me zaka ce a ƙarshe?
To ni abin da zan ce na farko dai, a ɓangaren Koko Besse yanzu iska nan take kaɗawa ga baki ɗaya, Shagon Aurin Tunga shine uban matasan nan. Wani matashi da zai taso a ɓangaren Koko Besse ga baki ɗaya, inda dan damba ne, to shi Shagon Aurin Tunga ne yake ƙoƙarin. Ka san dan wasa daban, mai renon yan wasa daban. Na farko shi baya son a ce ɓangaren su na Koko Besse yan damban su sun ƙare. A ce an kare, to kullum yana ƙoƙarin ya zai iya mutum waɗansu su taso dan su yi mai gurbin su, ya san ko motar da ta bari ne. To amma idan ya bari dan a ce a wane da wane da wane ya saka ce masa ko mai gida ya masa abin kirki. Kaga sakamakon waɗansu yan damban ba ma sa ƙaunar cewa su in su ɗaga yara su zama cewa sun wakilci ɓangaren su, a ce yan damban su ba su kare ba. Kullum kuka faɗa suke faɗan kansu ke. Muna yaba masa shi ma da yake da ƙoƙarin cewa yaran nan matasa su fito, tunda sun gaji abin nan iyaye da kakanni. Bai kamata a ce ɓangaren na ga tunanin cewa nan gaba ma yanki Koko Besse sai ya fi kowane yanki a birnin Kebbi yan wasan dambe. A daidai da tako da na gani abin da ba canzawa ya ba ko wani abu, rashin lafiya ko kuma abubuwa, wasu abubuwa da kasan na rayuwa wanda zai sa mutum ya iya koma gida ya je ya zauna ba tare da yawa ba.
saboda suna fitowa da ƙananu,
Yana ƙara ƙarfin, yana ƙara wa birni yan birnin Gurma da kuzari. Don a taƙaice na ga tabbatar da yana kawo yan wasa yara matasa daban-daban yana fito da su, sai dai ya yi haƙuri shi ma ya riƙe amanar su. Kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya ga baki ɗaya ka dinga kullum ka dinga faɗa a kansu ya za su samu abin da za su rufa kansu asiri, ba wai abin da kai zaka samu ba. Dan abin da ke kawo rashin yan wasa waɗansu sababbi wasa fitowa, zaluncin manyan yan dambe. Idan suka ɗauko yaro daga can wani wurin za su kawo shi, ba su kula da lafiyarsa ba, ba su kula da cinsa ba, ba za ku ga kawai in ya zo kawai ƙoƙarin ya zai yi shi ya samu abin da zai ci ne, ba wai abin da zai ƙoƙari ya gyara gaba ba.
Gaskiya ne. To sarki, mun gode, Allah saka da alkhairi.